Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna ƙara yin salati, muna neman tsira ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna ƙara yin addu'a ta musamman ga wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Allah ta'ala ka dawo mana zaman lafiya. Allah muna roƙonka shugabanninmu, Allah ta'ala ka shirya mana su. Allah ka sanya masu tausayinmu a cikin zukatansu. Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙonka halin da 'yan Najeriya suka wayi gari suka samu kansu na tsadar rayuwa da tsadar abinci, Allah ka ba mu mafita. Allah ta'ala muna neman mafita daga gare ka. Muna yin addu'a ta musamman ga wannan yanki namu na Zamfara. Allah subhanahu wa ta'ala ka dawo mana zaman lafiya. Allah ka dawo mana zaman lafiya. Allah ka dawo mana zaman lafiya. Muna yin addu'a ta musamman ga 'yan uwanmu da ke cikin karkara. Allah subhanahu wa ta'ala ka ƙara amintar da mu. Allah ta'ala ka ƙara amintar da mu. Gabanin mu ci gaba da ainihin hudubar mu ta yau, na so in tuna wa shugabanninmu da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa duk wanda ya samu wata dama ya shugabanci al'ummata, ya shugabanci al'ummata, ya tsananta zuwa gare su, Allah ka maida wannan tsanani zuwa gare shi. ‘Yan uwa, wannan addu'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi domin shugabanni su san matsayinsu, su san inda suka waye gari, su san halin da suke ciki. Manzon Allah ne yake faɗin wannan maganan, duk wanda ya samu dama ya samu shugabancin al'ummata ya tsananta masu, Allah ka tsananta mashi. ‘Yan uwa, Annabi Muhammad sallallahu ya riga ya gama addu'a ga shugabanni fa, ya rage gare ka ka tausaya wa al'umma ko ka tsananta masu. Shi dai manzon Allah ga addu'a da yi. ‘Yan uwa, ba mu da wani abin da muke da buƙata a Najeriya irin tausaya wa talaka. Shi ne babban abin da ɗan Najeriya ke da buƙata yanzu, a tausaya mashi. Da zaran ka tausaya wa ɗan Najeriya talaka, to shi ka gama mashi komai. To idan har wannan tausayi bai hito daga shugabanninmu ba, ba sa habba habba da mu, ba sa mai da hankali ga abin da ke damunmu, ba sa tattaunawa ga abin da ke damu a cikin irin wannan yanayi, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saka ba za mu gushe muna yi masu addu'a ba. Shaidanin da ke cikin kansu Allah ya hita musu da su, miyagun aljanan da ke cikin kansu Allah ya magance musu, zuciyar da ke gare su ta sata Allah ka maida masu, ka canza masu wannan zuciya ta koma zuciya ta tausayi. Zuciya da ke gare su ta handamar dukiya da rubda cikin dukiyar al'umma, Allah ka wanke masu wannan zuciya su koma masu tausayi. ‘Yan uwa, al'amarin da ya shahi azumin watan Ramadan to ya karatu. Watan Ramadan yana nan kusa da dangaramar ɗayanmu, domin yanzu mun fara ƙididdiga kwanaki ne. ‘Yan uwa, watan Ramadan wani wata ne wanda duk wanda kaga ya wayi gari ya samu kanshi cikin watan Ramadan, to akwai alamun Allah na san shi da alkhairi. Allah ya baka tsawon rai har ka ji ka wayi gari cikin watan Ramadan, to alama ce ta Allah na san ka. Ya tabbata ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wasu bayan Allah su uku sai guda biyu suka shahada. Ku diba shahada. Bayan sun yi shahada, sai bayan shekara sai shi na ukun Allah ya mishi rasuwa. Bayan Allah ya mishi rasuwa, sai wani bawan Allah ya kwanta, sai ya yi mafarkin cewa ga wannan wanda bai samu yin shahada ba, da ya rasu bayan waɗancan shahidai ɗin, ya riga waɗannan shahidan shiga aljanna. Abin sai ya ɗaure mashi kai. Waɗannan shahidai, wannan ba shahada ya ba, amma ga shi har ya riga su shiga aljanna. Sai kawai ya rungume wannan fatawa ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, da wani da wani sun shahada, wani ba shahada ya ba, amma ga shi ya riga shiga aljanna ya mulke. Ce me za hana riga shiga aljanna? Ai shi Allah ya daga mashi kafa ya ƙara wata shekara har ya azumci azumin Ramadan. Wannan alfarmar da ya samu ta azumta watan Ramadan shi ya bashi ticket ne ya riga su shiga aljanna. Ku diba shahada, ku diba azumin watan Ramadan, albarka azumin watan Ramadan. Shi yasa magabata sukan yi wata shida suna roƙon Allah na Allah ya kai su azumin watan Ramadan. ‘Yan uwa ku diba, Allah ya kai su azumin watan Ramadan, za su yi wata shida suna addu'a domin samun wannan albarka ne. ‘Yan uwa, watan azumin Ramadan ana ce mashi watan albarka, ana ce mashi watan Qur'ani, domin Allah ta'ala ya gaya mana shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Azumin watan Ramadan Watan Ramadan wata ne wanda Allah subhanahu wataala ya saukar Alqur'ani a cikin shi, hudan linnasi, wato cin gajiya ce, alheri ne, kyauta ce, shari'a ce ga mutane. Allahu akbar, shari'a ce ga mutane. Sai manzo Allah sai ce, faman shahida minkum shahra, duk wanda ya samu kanshi ya waye gari a cikin watan azumi, falyasumhu, to ya azumce shi. Wannan umarni ne daga Allah, kuma na Allah ya gaya mana, kuma na Allah ya azumci azumin nan. To babban tashin hankali shine tafiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi lokacin da yayi Isra'i da Mi'raji. Allah subhanahu wataala ya nuna wa manzon Allah gidan aljanna har ya shiga ciki. Domin har ya ce wa sayyidina Bilal, ina jin kana mun zagi a gidan aljanna. Kana Allah ta'ala ya nuna mashi ‘yan wuta, kuma ya nuna mashi nau'ukan azabobin da ake ma ‘yan wuta. Sai manzon Allah ya zo ya ga wani nau'in azaba da ake mai tayar da hankali. Waɗannan mutanen an kawace su kamar yadda ake kawace ragon layya. Kannan an juyar da kahuwansu sama, an rataye su cikin wutar jahannama. Kannan nan bakinsu an bubbuge bakunansu duka, bakinsu yana ta kwararar da jini. ‘Yan uwa, ku diba wannan tashin hankali. Ga su cikin wuta yadda ka san rago, yadda ake ma ragon layya, kan nan bakinsu na ta zubar da jini. Sai manzo Allah sai ki tambayi mala'ika Jibril, su wane ne waɗannan? Sai mala'ika Jibril ya ce masu, su ne waɗanda ba sa yin azumin watan Ramadan babu gaira babu dalili. Ba rashin lahiya ba, ba wata matsala ba, ba dalili ba wanda an musulunci ya yarda. A haka kawai dai, saboda wato jin daɗin duniyar da holewa da kunnen kashi da shaidan ya musu tsari ga kai. Sai ga mutum da zara aka ce maka azumi ya kusa, sai tashi ya tahe shi Lagos, ko ya tahe shi Kwari, ko ya tahe shi ƙasashen kafirai. Domin me? Wai can ba wanda ya isa ya sa mashi ido, ba wanda ya isa ya hana shi. To ai wata matsala da ba gane ba shine Allahn da ke nan tsafe, to Allahn da ke ware ne ba. Wanda ke nan tsafen shine wanda ke ware, kuma nan tsafen ba za ka ɓoye mashi ba kamar da ba ka ɓoye mashi a ware. Kan nan kai baka ji kunyan Allah ba, za ka ji tsoron mutane ka ƙi tsayawa ka ci a gabansu, sai ka je can ka ci a gaban Allah. Azumi wani sirri ne tsakanin bawa da Allah. Yau idan ka hito gidanka ka ci ka ƙoshi, babu wanda zai ce wani baka azumi, dan babu wani monitor a huskar ka wanda ke nuna cewa ga mara azumi ga mai azumi. Haka ne ko ba haka ba? Azumi shi yasa Allah ta'ala ya ce nawa ne, ni kaɗai ni nake sakawa da shi. Domin ibada ce wadda take da tsintsar ikhlasi. In za ka yi, za ka yi dan Allah. Domin in ka shiga cikin ɗaki ka ci abinci ka share bakinka, akwai wanda ya sani? Babu wanda ya sani. To ƴan uwa, sai mu yi ƙoƙari mu jawo hankalin matasa, mu yi ƙoƙari mu jawo hankalin al'ummar da shaidan ya masa tsari a kai, waɗanda ba sa yin azumin watan Ramadan. Allah ta'ala ya kare mu. A irin wannan gaba ɗin nake kira da babban murya zuwa ga mu kula da cikin al'amarin da ya shahi ɗiyanmu da kuma iyalinmu akan al'amarin da ya shahi azumin watan Ramadan. Mun samu kyasa-kyasai da yawa na matan da ba sa yin azumi. Mun tattauna da wata mace cewa wancan me yasa baki yin azumi? Ta ce ai ita in ta yi al'ada ta samu wannan hutun, to in kuma za ta yi sai ta je ba ta iyawa. Sai muka ce mata, to mijinki ya sani? Ta ce i gaskiya ya sani, in dai mun haɗa zan ce mashi zan yi, shikenan. Bai mai da hankali. Da kanta take cewa bai mai da hankali. Sai yan ku diba wannan tashin hankalin, wai bai mai da hankali ta azumi shi yasa ba ta yi. To ga irin wannan akwai tashin hankali. A ce mace Allah ta'ala ya maki wata dama ma ki hana baki hutu, wata ce kwana 10 ta azumin ba, wata kwana 15, wata ce kwana 7, kannan a ce ta yi. Tsananin mace ta azumi 20, tsanani tsanani ce azumi 20, duka ga 15 ne 10, to in 15 ne 20 da sauran wasu abubuwa dai adadi muka ba da haka. Saka dole ne, wajibi ne mu kula da yaya mu suke azumi, kan nan yaya iyalin mu suke azumi. Abu na gaba, ya'yan uwa, abubuwan da suke lalata mana azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yada qawla zur wal amala bi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Duk wanda bai bar ƙarya ba yayin azumin watan Ramadan, yana azumi ga bakin shi bai bar ƙarya ba, kuma bai bar aiki da ƙarya ba, a zo a gaya maka ƙarya ka dare ɗan kuma kai ta amfani da ita har ma kana yaɗa ta, to manzo Allah sai ya ce wannan mutumi Allah bai da buƙatar azumin shi. In ya ga dama ya ci abinci, in ya ga dama ma kai ya ci abinci, Allah ba ruwan shi da azumin shi. Yau aku diba wannan tashin hankali, mu diba halin da muke ciki yanzu. Wace majalisa ce kake zama wadda ta yohinta da yin ƙarya? Wace majalisa ce kake zama wadda ta yohinta da yin ƙasahi? Wace majalisa ce kake zama wadda ta yohinta da yin gulma? To idan muka dibi wannan, muka dibi lahiya azumin mu, Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƴan uwa, ku diba, ku diba wannan maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Shi yasa manzon Allah sai yake cewa rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'. So da yawa mai azumi bai da lada azumin shi, bai da komi illa kawai ya sha baƙar yunwa, illa kawai ya sha yunwar banza da wuhi, bai da lada komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah ya ce rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sahar. So da yawa wanda zai tashi yana qiyamul laili bai da lada komai ta qiyamul laili din shi illa da ya hana idan shi bacci. Yan uwa, wajibinmu ne mu dawo da hankalinmu a cikin irin wannan ibada mai daraja, irin wannan wata mai daraja, wanda wata ne wanda ake buɗe ƙofofin aljanna, wata ne wanda ake ruhe ƙofofin wuta, kannan wata ne wanda ake ɗaure wato shaidanu masu kunnen kashi, kannan wata ne wanda kullun sai Allah subhanahu wataala ya yanta bayi daga wuta sama da bawa 70,000. Ƴan uwa, ku diba wannan, kullun sai Allah ta'ala ya yanta bawa 70,000 daga wuta, kullun kullun. Kana a ƙarshen watan Ramadan, kannan za a baki ɗaya za a tara number din, ai multiply by 30. Duk adadin da aka cire a kullum a kullum, ko za a yi by 30 kuma a hidda wannan adadi din kuma a ƙarshe. Ƴan uwa, to sun haka wata ne wanda falyatanafasil mutanafisun, dukkanin masu wato rububin tara alkhairi, to wata ne wanda kar ka kuskura kai sakaci. Daga cikin abin da ake so mutum ya mai da hankali a cikin shi a watan azumi shine karatun Alkur'ani. Yan uwa, kar mi sakaci da karatun Alkur'ani a watan azumin Ramadan. Aƙalla aƙalla ka yi ƙoƙari ka sauke Alkur'ani sau ɗaya. A ce tun daga bango har bango ka yi ƙoƙari ka ba kanka magana ka sauke shi. In ko ba haka ba, to ka yi ƙoƙari ka sauke su uku, ko ka zamo irin su Imamul Buhari wanda ke sauke Ƙur'ani ga azumi su 40. So 40 Imamul Buhari yake sauke Alƙur'ani. ‘Yan uwa, ku diba wannan, so 40 yake sauke Alƙur'ani ga azumi. To idan muka diba wannan, ai sai dai mu ce mai kwaikwayo, wa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbaha bil kirami falahu. ‘Yan uwa, yana daga cikin babban abin da ake so aikata a azumi shine yawan yin kyauta. Manzon Allah sai sallama ya zama babu wanda ya kai hannun kyautar shi a duniya, babu. Babu wanda ya kai kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu wanda ya kai tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma idan azumi ya kama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karawa akan tausayin da ke gare shi, kuma yana ƙara lullunkawa, yana ƙara lullunkawa. To wajibi ne a irin wannan janibi kowane daga cikinmu ya sauke nauyin makocin shi, ko da mutum ƙwaya guda ne. Ko da mutum ƙwaya guda ne, aƙalla kai ma ka ga wani aikin da kai na ciyarwa ga wani mutum wanda kai ka ba shi wannan ciyarwa ɗin, ya zamo hanyar tsira gare ka a gobe kiyama. ‘Yan uwa, Allah subhanahu wata'ala yana yaban masu ciyarwa kuma yana aibanta waɗanda ba su ciyarwa. Allah ta'ala yake gaya mana wa takuluna turasa akalan lamma, ku naku shi da kawai ku tara dukiya, ku da ciki da dukiya, wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kannan naku shi da ku tara dukiya, ba kwa san ku taimakawa marayu, ba kwa san ku taimakawa waɗanda ba sa da shi. Allah ta'ala ya gaya wa aikin da ya ma Qurayshawa, ya ce li ila fi Quraishin ila fihim rihlata shita'i was-sayfi falyabudu rabb hadha al-bayti alladhi at'amahum min ju'in. Allah ke ba gorantawa su, yake cewa ni ne na ciyar da ku daga yunwa. Dan uwa, ka yi ƙoƙari maƙocinka ka samu koda gwangwanin shinkafa ne, ka sallama mashi in ya cancanci ka bashi wannan. Misali yanzu a ce makoci na Ibrahim Esfa, aka gaban bashi gwangwanin shinkafa. Ina fata kun fahimta. To misali yanzu makocinka ko makocin makocin ko makocin makocinka, akwai insha Allah wanda yake da buƙatar gwangwanin shinkafa, sai ka sallama mashi, domin shine abin da Allah ya hore maka. Ina fata kun fahimta ko? Kar ka raina wannan abun da zaka ba da. Ko da rabin tiyar gero gare ka, ko da tsamiya kulli guda gare ka, ko da siga gare ka da ₦10, sallama ma wani. Hito ba shi wannan kullin siga, kila wallahi bai da shi. Ƴan uwa, ku diba mutumin da ya shiga aljanna dalilin gurasa. Manzo Allah yake kice ma Abu Musa al-Ashari, ku tuna da mutumin gurasa mana. Abu Musa al-Ashari ya ce wane ne mutumin gurasa? Ya ce wani mutum ne a cikin Banu Isra'ila, sai dai shekara 70 yana bauta Allah, shekara 70 a saman benen shi, sai sati sati yake saukowa ya je kasuwa ya saya abinci ya dawo. In ya dawo ya hau saman so benen shi, bai sake saukowa kuma sai wani sati.
Sai da ya shekara 70 yana haka. Ya ce wata rana ya zo zai wuce, sai ga wata matar Banu Isra'ila ta wuce, ta burge shi. Wannan mata ta ja shi ta je da shi gidanta, sai da ya kwana 7 yana zina da ita. Bayan hayyacin shi ya dawo ya hita, yana bisa kan hanyar komawa garinsu, yake cewa wai ni ne kau, wai ni da na aikata wannan aika-aikan. To da ya tuna sai ya fashe da kuka, ya faɗi yana mai sujada, yana tuba ga Allah, yana tuba ga Allah. Haka yake yana tafiya, da ya tuna sai ya faɗi, hankalin shi ya matukan tashi. Sai kwana ya taro shi a wani gida, wato wani wuri ne wanda wasu bayan Allah mutum 12 suke kwanciya a wurin. Shi kuma da daddare sai zo kawai ya shiga. Ana nan sai wani bawan Allah ya kwankwasa, yana kawo musu gurasa guda 12 duk dare. A lokacin da ya kwankwasa yana raba musu, yana raba musu, yana raba musu. Bayan ya gama sai wani mutum ya daga hannu ya ce, malam ni ban samu ba. Ya ce to ku 12 ne, kuma 12 na kawo muku, akwai dai yanda aka yi. Ya tafi abin shi. Bayan ya wuce sai wannan mutumin da abba bako cikin su sai ce assalamu alaikum, ni ne bako cikin ku, ga gurasa ku. Waye bai sa wani shiga ne ce an shi gurasa ka. Bayan sun kwanta bacci sai wannan mutumin ya yi mafarkin gashi an yi tashin alkiyama, an taso shi wajen awon aiki, an tsaye da shi gaban Allah ana auna mashi aikin shi. Ga kan aiki na shekara 70 ibada tari, ma'aunin shi yayi sama, aljanna kawai. Sai Allah ta'ala ya ce to a ada wannan zina din da ya da kwana 7. Ko da aka ɗora wannan zina ta kwana 7, ta roshe wannan ibada ta shekara 70, babu komai. Aka harba sa shi cikin wuta, mala'iku sun kama shi an bi hanya, Allah ya ce a dawo da shi. Ai ya ba da wata gurasa, to a ɗora gurasa kan ma'auni a gani. Ko da aka ɗora wannan gurasas sai ta runjayi wannan zina ta kwana 7. Sai Allah ta'ala ya ce a sashi aljanna. Kawai sai ya falka ya ce ya Allah na gode maka, ya Allah na gode maka, ya Allah na tuba, Allah na gode maka. Kayan asuba Allah ya mai rasuwa. Shi yasa manzo Allah ya ce wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kada ka kuskura ka wulakanta kyauta koya take, kada ka wulakanta ta. Manzo Allah sai ce walau an talqa ahaka bi wajhin dalikin, ko da ko ka gamu da dan uwanka ka saka mashi huska ku gaisa, to manzo Allah ya ce kada ka wulakanta wannan. In ko ba haka ba, ku diba karuwa ta banu Isra'ila ta ba kare mara daraja ruwa ya sha, amma Allah ya gafarta mata kuma ya sanya ta aljanna. To ina gare ka wanda ka ɗauki abinci ka ba makocinka, ka ɗauki kuɗi ka ba makocinka. Kar kai tunanin wane da wane da wane da wane, kai fara da kanka, kai sauke nauyinka, kai ba ruwanka da wane, ba ruwanka da Alhaji wane, ba ruwanka da Alhaji wane. The little resources you have, to ɗauki dan abin da Allah ya hore maka. Lokacin da kake ganin kana da tiya guda, wani na can kila yayi sati ba azab wato murhu a gidan shi ba, yayi sati ba azab murhu a gidan shi ba. Duk akwai wanda Allah ta'ala ya baka, a daidai lokacin da aka dibi bayan ka sai ga wani shi ya daɗe rabon shi da ya samu irin wannan abin, kai wanda kake rainawa. Suka ya ƴan uwa, idan azumin watan Ramadan yayi, kada mu rufe idan mu mai tunanin da wani da wani za su kawo. A'a, kai dai abin da Allah ta'ala ya hore maka, kwankwasa sauke nauyinka, je wajen makocinka ɗauki abin da Allah ta'ala ya hore maka ka bashi, kayi haka. Ƴan uwa, yana daga cikin abin da ke lalata mana lada azumi shine wato faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato idan mutum ya kuskura yana azumi, to kada ya kuskura ya zagi, kada kuskura ya zagi. Idan wani ya zage shi, to ya buɗe baki ya ce mashi to wane ne azumi nake yi, domin duk wanda ke azumi ya zagi, azumin shi a kare. Shi yasa ake cewa mai azumin zurara ko? To mafi yawancin al'umma muna yin azumin zurara yanzu, dan muna aikata wasu ayyukan da suke maida mana azumi honko. Ga kan azumin ga bakin mu, amma ba ladan shi babu ita a rubuce. Balle wa iyazu billahi, ka zo ka samu mutum yana azumi amma ya buɗe karta yana ta karta, ko yana azumi ya buɗe yana ta lido, ko yana azumi ya buɗe fina-finai waɗanda ba sa da ko alaƙa kusa ko ta nesa da addini. Bilhassil ma wato fina-finai ne na shakiyanci, na lalaci, fina-finai ne na turawan yamma, ya kunna su ya ta kallo. Wannan ba ƙaramin halaka ba ce, wannan ba ƙaramin halaka ba ce wadda take lalata azumin mu, take cire mana ladekun azumin mu. Ƴan uwa, abu na gaba shine mu yi hattara da zaman banza lokacin azumi. Mu yi hattara da zaman banza lokacin azumi. Lokacin azumi in ya wuce fa lokaci ne mai tsada. Ba kowa ba ne zai samu daman ya dawo, ba kowa ba ne zai samu daman cewa wani azumi ya dawo kana da rai. Babu wani wanda yake da yaƙini. Ku dai bawan Allah nan, telan nan bawan Allah, Allah ya gafarta mashi. Zare ya zo saye, zare ya zo saye, Allah ya karɓi rayuwar shi. Zare ya zo ya saye, sai zare ya koma ya hadari, Allah ya karɓi rayuwar shi. Ran nan ba rashin lahiya, ba kaza, ba kaza, ba kaza.
Amma ran nan ya haɗari, ran nan ya rasu. To waye yake da yaƙinin cewa shi nashi ba yanzu ba ne? Waye yake da yaƙinin zai kai la'asar ɗin yau ko ya kai magariban gobe? Babu wanda yake da wannan satanci ɗin. Ba wanda yake da satanci ɗin. To balle Allah ta'ala ya ɗauke ka sukutum da guda, ya baka kyautar lokaci, ya kai ka ga Ramadana. A ce ka yi sakaci, Ramadana har ya wuce ba a gafarta maka ba, to la'anta Allah ta tabbata fa gare ka. Imam Allah sallallahu yana kaman minbari, sai dai sahabbai suka ji na cewa amin, amin, amin. Suka tambaye, suka ce, ya Rasulullahi, me kake ce ma amin? Sai ce mala'ika Jibrilu ne ya zo yake yin addu'a ne kuma yana ce mashi amin. Yake cewa duk wanda azumin watan Ramadana ya zo har azumin watan Ramadana ya hita, bai yi aikin da aka gafarta mashi ba, to Allah ya nisantar da shi daga rahmar shi. Manzo Allah kuma ya ce amin. Duk wanda ya samu iyayen shi da rayuwa, bai yi aikin da dalilin aikin wa iyayen shi ba, Allah ya sa shi aljanna, kada Allah ya mashi albarka. ‘Yan waɗannan suna addu'o'in da mala'ika Jibril ya yi ta yi, manzo Allah na cewa amin, amin, amin. To mu diba fa, ga Ramadan nan ta yi, ga Ramadan nan ta yi. Kar mu mai da Ramadan majalisi na hirar banza. Baka wannan majalisa ana hira, ga wuraren tafsiri nan, in ba a yi da safe ana yi da rana, da rana, da yamma, da daddare. Ga rediyo nan, ko baka je wurin tafsiri ba, ka zauna kana sauraron rediyo ya ishe ka. Ba wai ka je ka zauna majalisa ba, majalisar da ba za ta kuɓuta da gulma ba, ba za ta kuɓuta ba da aibanta wani, ba za ta kuɓuta da cin naman 'yan siyasa, da zagin 'yan siyasa, da aibanta 'yan siyasa. Kai baka da aibi, kai baka da aibi. Yau mun zauna wannan majalisa, mun kalli wancan ɗan siyasan, mun ce Allah ya mishi kaza, Allah ya mishi kaza. Mun kalli wannan, mun tsine mishi albarka. Mun kalli wancan malamin, zage shi. Mun kalli wannan mata, mun tsine mata albarka. Wancan ya wuce, mun ce mishi maye. Wancan ya wuce, mun ce mishi barawo. Wancan ya wuce, mun ce mishi ɗan zina. To mu suwaye? Mu kuma mu suwaye? Kuma kai ɗin nan da ake da kai da zaka tashi, to kuma fejin ka za a buɗa, fejin ka za a buɗa. Saka kulkurwarku wallahi da zama majalisu, da zama daba daba, kulkurwarku. In ba haka ba ko mutum zai je ranar alkiyama, ga aiki kan ya zo da shi lahiya lau, amma ya yi wancan kasafi, ya yi gulban wancan, ya ci naman wancan. Sai a dingi ebo ayyukanka ana zuba masu, ayyukanka ana zuba masu. A ƙarshe za ka tashi babu komai, a jefa mutum cikin wutar jahannama. Yayin da wanda kake gani mutumin banza, sai a gan shi gidan aljanna, ka cinye naman shi. Wanda kake gani dan siyasa, kai gani ya sace ma kuɗi, sai ya shige aljanna. Ka aibanta, ka zage shi, ka wulaƙanta shi, ka mar kazafi, ka ce mashi kaza, ka je wani alƙali. A ƙarshe a auna a ga cewa shi ke bin ka bashi. Daga ɗan siyasa yanzu ya bi ka bashi ko al'amari yayi muni, al'amari yayi muni. Sai kamar manzo Allah sai ya ce wani bawan Allah, kuffa alaika haza, ya tara da harshenka, ya tara da harshenka. Wannan mutum ya ce, ya Rasulullahi, muna shiga cikin halaka dalilin harshen mu. Allah ya ce ai babu abun da ke halakar da mu irin harshe. Harshen mu shine babban abun da ke halakar da mu, ruwa bil ma'ana. Harshen mu shine abun da ke halakar da mu. Allah ta'ala ka sa mu cika da imani. Allah ka kai mu azumin wata Ramadan tare da wadata. Muna yin kira ta musamman ga gwamnati ta miƙe kafarta da taimakawa talakawa a cikin wannan wata mai albarka. Masu kuɗi waɗanda Allah ta'ala ya ba wadata, da su ji tsoron Allah, da su ji tsoron Allah. ‘Yan uwa, ku diba fa, bayan Allah waɗanda suke an shaide su duniya da kuɗi. Mutum ya zo ya yi launching ɗin gida da ya gina biliyan 10, amma kuma ran nan ya rasu. Ran nan ya yi launching ɗin gidan da ya gina biliyan 10, ran nan kuma ya rasu. Ran da wani zai zo ya birthday ɗin shi, kuɗi ba ɗan kabo, kuɗi ba ɗan kabo. Mun nan aka yi wata haihuwar shi da sauransu ko ya ƙara sati guda, ya ƙara sati guda ba. Ina dukiyar? Kuɗi ba Abacha ba mulki yake ba, kuɗi ba Yar'adua ba mulki yake ba. To yau dukiyar da ka tara, a ce maƙotanka suna kwana da yunwa, kuma kana tunanin Allah ya gafarta maka, Allah ya ji kanka, yayin da manzo Allah ya ce arrahimuna yarhamuhumur Rahman, masu tausayi Allah ke jin tausayin su. Arhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wa al'umma da ke kan doron ƙasa, Allah ta'ala ya ji tausayin ku. Wallahi tallahi, da al'ummar Najeriya mawadatan mu da muke da suwa za su ji tsoron Allah su buɗe taska arzikin su, wallahi ina gaya muku da labarin nan da ake ciki ya canza. Da labarin nan da ake ciki ya canza. To amma yau an waye gari har mutane sun fara kumumuwa su tare mota, su buɗe, su ebi kaya. Ƴan uwa, ku diba, ai tarzoma a je gidan basarake, a je gidan basarake ana kuwa yunwa ake ji. Ƴan uwa, a wannan ƙasa tamu, ina fa'ida arzikinmu, ina fa'ida wadatanmu, ina fa'ida foreign reserve ɗinmu, ina fa'idan kaza? Yanzu ku shugabanninmu kun fi son mu je gobe kiyama mu ci kwalab ku a gaban Allah, mu ce sai kun biya mu haƙoƙanmu.
Da ka ci kwabo na Najeriya, kwabo na Najeriya, gara ka je ka ci miliyan 1 ta mutum guda. Mutum guda tallin tal, da kai da shi ne, tsakanin kai da shi ne, ka an san mashi miliyan 1 ka cinye, ka ƙi biyan shi, ya fi sauƙi gare ka da ka ci naira tallin ta ɗan Najeriya. Domin a daidai lokacin da ka ci naira guda ta 'yan Najeriya ba akan haƙƙin ta ba, duk ɗan Najeriya musulmin shi da kayan shi yana da haƙƙi ciki. Kuma sai an bi da kadin kadin, an buga lissahi, an cire mashi point ɗin da ke gare shi a cikin wannan naira ɗin. Kuma Allah ta'ala ya ce wallahu sari'ul hisab, babu wanda Allah subhanahu wataala shine mai gaugawan buga lissahi a hidda mu kowa haƙƙin shi. To muna kira ga shugabanninmu da su ji tsoron Allah, su kula da jinainayenmu, su kula da jinainayenmu, sai Allah ya tambaye su jininmu. Su kula da baccinmu, sai Allah ta'ala ya tambaye su baccinmu. Su kula da shan ruwanmu, sai Allah ya tambaye su shan ruwanmu. Su kula da cikinmu, sai Allah ta'ala ya tambaye su cikinmu. Wallahi, wallahi, Sayyidina Umar yake cewa ni Umaru ina jin tsoron a ce yau jaki ya taso daga Madina zai je Iraki ya tuntube, a ce Umar ya aka ka bari jaki ya tuntube saman hanya ba ka gyara mashi hanya ba. Ina amfanin gwamnati tana da kuɗi mutanen tana jin yunwa? Ina amfanin gwamnati tana da kaza mutanen tana kwana da yunwa? Ina amfanin gwamnati tana da kaza ana kashe mutanenta? Ina amfanin gwamnati tana kaza ana ma jama'a ta wulakanci, ana yin raping, ana kaza, ana kaza? To ina amfanin kuɗin da ke gare mu? Ina amfani? Saka muna kira ga dukkanin masu hannu da shuni da dukkanin masu faɗa aji da su tsoron Allah. Lokaci yayi da za a buɗe taskar gwamnati, al'umma su ji sauƙi. Allah ta'ala ya taimaka wa shugabanninmu. Duk mai taimako Allah ta'ala ka taimake shi. Allah ta'ala ka taimake mu baki ɗaya. Allah ka kai mu azumin watan Ramadan lafiya, lami lafiya. Dukkan waɗanda suka rasu cikin wannan sati Allah ya gafarta musu. Allah ta'ala ka samu cika da imani. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.